Shi ya kamata a yi tawassuli da sunansa a nemi taimako. Nan yana gwada ashe jinya in ba tauhidi ba zai yi ba kenan. Wani magabaci ya tambayi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da sun ji labarin cewa wata rana sun taɓa yin mitin da su kawo hari su halaka Annabi Muhammad. Kamar yanzu mutum zai wuce a hanya, sai a ji labarin zai wuce, sai a shirya za a yi attacking ɗinsa. To haka aljanu suka shirya za su yi wa manzon Allah. A lokacin ɗaya daga cikin aljanun suna mitin ya ce shi zai ɗebo garwashin wuta ma ya ƙona fuskan Annabi Muhammad. A lokacin sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu. Malamai suka ce mala'ika Jibrilu yana daga cikin waɗanda Ƙur'ani ya tabbatar da yana da ƙarfi cikin mala'iku. Na biyu kuma yana daga cikin manya waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake turo shi wajen annabawa akan wahayi. Mala'ika sai ya kawo manzon Allah ɗauki ba don ya ɗauki mataki a kansu ba, sai don a gaya wa manzon Allah kalmar da zai amfani da shi Allah ya ba shi kariya. Sai mala'ika ya ce wa manzon Allah, ka ce kaza. Sai manzon Allah ya ce, to me zan ce? Sai ce ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruqu bi khairin ya Rahman. Manzo Allah yana karantawa, aljanun da suka zo da wanda yake da garwashin Allah ya tarwatsa su, ya halaka su, ya ƙona su. Wannan addu'an ne shi malamin da yake rawaitowa ya ce sai ya tattaro waɗannan addu'o'i waɗanda aka samu annabi ya koyar da wanda aka koya masa da wanda sahabbai ma suka samu. Sai ce wa hadhihi ta'awudhati wad da'awati war ruqa yu'aliju biha min as-sihr wal ayn wa masul jan wa jami'il amrad fa innaha ruqa jami'atun nafi'atun bi iznillahi ta'ala. Yace waɗannan kalmomi da duk yanzu aka lissafo su addu'a ne wanda zaka kira sunan Allah, tofi ne wanda zaka yi tawassuli Allah ya cire ciwon, kalmomi ne na neman tsari da zaka karanta Allah ya tsare ka, abu ba zai same ka ba, in ma ya same ka Allah ya kawo maka cikin sauƙi. Yace masu amfani wanda daga cikin waɗannan maganganun muka karanta suna maganin aljani, suna maganin sihiri, suna maganin kambun baka, suna maganin hasada. Yace wa jami'il amrad, ya ce kowane irin ciwo, hatta ciwon kai da ciwon kafa in kina da shi, ya ce wannan addu'a wallahi sai Allah ya warkar da ke in kina da ƙarfin tauhidi zuwa ga Allah. To ashe magani da malamai suka ce ya kasu kashi biyu, akwai nassi, akwai tajruba. Akwai wanda ya fito daga harshen manzon Allah, akwai kuma wanda aka samu bincike na mutanen kirki. Malamai suka ce to waɗannan abubuwa guda biyu dukkaninsu magani ne. To akwai cuta da malamai suka ce ya fi damun al'umma wadda sun kasa ganewa. In mutum yana da wannan ciwon, wani sai a ce sihiri ne, wani a ce aljani ne, wata a ce mayu ne, wata a ce in secret society ne. Amma manzo Allah ya gama magana cikin hadisi da isnadi mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cutan da ya fi al'umma, da ya fi addaban al'umma na ƙarshen zamani, in ji manzon Allah, shine al'ainu, shine kambun baka. Sahabbai suka ce me kambun baka? Manzon Allah ya ce wata cuta ce da me shi ma bai san yana da shi ba. To ita kuma cutar kambun baka malamai suka ce ba ta tafiya a jikin mutum. Mafi yawan masu cutar hasada suna da kambun baka, amma mai kambun baka wani bai san ma yana da shi ba. Amma mutumin da yake da cutar hasada kuma wani lokacin shedan zai iya bujiro masa kambun bakansa ta yi tasiri ya cutar da mutane. Shi ne aka ce daga cikin alaman cutar kambun baka shine yana daga cikin alama ta farko da zaki ga yana damun mutane. Alhamdulillah. Daga cikin alaman cutar kambun baka suka ce alaman da ya fi addaban yara shine aka ce iyaye su ma suna ba da dama wajen cutar ya kama 'ya'yansu kuma ya tasiri a jikinsu. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce idan kika gani ko kaga abin da ya burge ka ko ya baka sha'awa a kanka ko dukiyanka ko iyalinka, annabi ya ce kai addu'an albarka.
Shine addu'a na masha Allah la quwwata illa billah Allahumma barik alaihi. To rashin faɗan wannan addu'an, in a bakinki akwai wannan illa, sai ki cutar da ɗa. Yasa mai littafin Kaifa Nurabbi Auladana yake cewa mafi yawan yaran da suke kama shaye-shaye, yaran da suke kama wasu abubuwa wanda ya saba ma tunani da hankali, ya ce akwai bakin iyayensu da ƙawayen iyayensu. Shine ke ne kina da ɗa, sai ki zo cikin gidan biki ko gidan ƙawayenki, sai ki ce a duk cikin 'ya'yana ba mai ilimin wane, ai a makarantar hadda ma yana zuwa na kaza, ai islamiyya ma kaza, ai a makarantar boko shi yayi na kaza. To in kina da cutar kambun baka, an samu matsala. A cikin ƙawayenki kuma akwai mai cutar hasada. Dama Allah ya ce wa min sharrin hasidin idza hasada. To sai aka ce sai kambun bakan uwan ya kama yaron, cutar hasadar ƙawar uwa kuma ya kama ɗa. Sai ki ga yaro bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, ya lalace, ya zama ɗan iska, ya ƙi karatu, ya ƙi biyayya ma iyaye. Su kuma mata wasu aka ce daga cikin abin da yake taimaka musu, wata za ta ci ado ta fito tana bayyana adon. Duk da Ƙur'ani ya lissafa mana iya waɗanda Allah ya amince ki bayyana musu ado daga cikin waɗanda shari'a ya amince da su, daga cikin waɗanda suke muharramanki. Malamai suka ce hatta mace ma fa kafira haramun ne ki buɗe kanki ko jikinki a jikinta, a gabanta. Kuma akwai matsayin da zaki kai ma hatta mahaifiyarki ma akwai ɓangaren jikinki da shari'a bai amince ta gani ba. To zaki ga mafi yawan matan da suke da gashi da yawa, Dr. Abdulna'im ya ce suna da tsananin samun ciwon kai da mantuwa, wasu kuma ya ce suna da daƙiƙanci ma. Aka ce me dalili? Ya ce saboda duk lokacin da mace za ta zo tana bayyana gashi ko ta canza mai kitso, in za a mata kitso a taro a kanta ana cewa kai wance kina da kaza, wance kina da kaza, to a nan baki sai ya hau, sai gashi ya fara zuba, sai ciwon kai. Ƙarshe ma a dinga zuwa psychiatric ana bata magani, in sun gaji da ita kuma a zo a manna mata aljani, in an gaji da aljani kuma a ce sihiri, in an gaji kuma a zuba mata ido. To duk yana daga cikin hanyar da malamai suka ce wannan yana daga hanyar da shari'a ta bayar. Shi yasa duk macen da ta riƙe azkarus saba wal masa ta samu zaman lafiya. Akwai rigakafi da manzo Allah ya baki cin addu'an safe da yamma, wanda malamai suka ce duk cutar da yake damun ki zaki warke, kuma in babu cutan Allah zai baki lafiya. Allahumma afini fi badni, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi Basri, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azab al-qabr, la ilaha illa ant. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. So goma annabi ya ce Allah zai turo mala'ika ya gadin ki tun daga safiya har faduwan yamma. Saboda me yasa? Kin kira sunan Allah da sunan da ya dace, zai ba da mala'ika ya gadin ki. To shi cuta na shaidani, mafi yawan malamai sun kawo alamomi na cututtukan da yake bayyana. To masu da dama wasu malaman suka ce to ai kaman in ji Sheikh Muhammad Abduhu ya ce to ai akwai cututtuka waɗanda sun ɗauki kashi 6 daga cikin cuta na masul jinnil ashiq, amma mace sai ta je a yi ta cewa tana da cuta na aljanin ashiq ashiq, kuma ba ashiq ne a jikinta ba, amrad ne na uduwi, cuta ne na uduwi a jikinta, mana cutar sanyi. Yasa su ce shi wannan ciwo fa sun gano daga cikin illar da yake yi wa mata wannan cutar, suka ce ta'adi da barnan da yake wa mata yana iya hana mace aihuwa, yana iya sanya wa mace ko ta samu ciki, cikin zai iya kaiwa wata 6, wallahi suka ce zube, kuma zai hana ta zaman lafiya da mijinta. Suka ce wannan cutar fa ko da mace ta haifi ɗa ma, cutar zai iya illa ma ɗan har ya kai ga ya kai shekara 10 a duniya. Wannan ciwo kuma an yi ittifaki a cikin mata 10 kusan ba matar da bata da shi. Amradul udwi suka ce daga cikin alamominsa na farko yana sanya wa mace yawan ciwon kan da bai jin magani. Za ga mace kullum tana cikin yawan ciwon kai. To wani lokaci su kuma masu ruƙuya suna amfani da maganin ciwon kai su ce shedani ne. Duk da akwai matakalar da ake gani ko da aljani ne a jikin mace yana sa ciwon kai, ana duba abubuwa guda biyu. Domin ko da mace tana da cutan aljani, in akwai wani ciwo da take da shi na ɗabi'a, to ba a hukunta wannan cutan da aljani.
Shi yasa aka ce duk likitan musulunci da na asibiti in suna son zaman lafiya su haɗa kai, haɗin kansu shine al'umma da su samu ci gaba. Yanzu kamar Algeria, Jazair, asibitinsu alhamdulillah akwai likitan musulunci, akwai likitan asibiti, akwai likitan gargajiya. Idan ya je gama bincikensa ya ga bai gano ba, sai ce to ka je likitan kaza na gargajiya, ya san ice kaza da ice kaza, a ashab ne. Idan shi ma ya ga bai gane ba, zai ce ka je likitan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da magani. Shi kuma likitan musulunci abin da ake so zai counsel and guidance naka ne, ya zauna ya gwada maka ƙarfin tauhidi, ya gwada maka addu'o'in Annabi Muhammad, ya gwada maka hadisin nan da wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamai suka ce a yanzu ne sai a ɗauke shi a kai shi asibiti a farke cikin, saboda tsananin ciwon cikin da yake je zo gaban manzon Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ce ka ɗauki hannunka ka ɗora inda yake maka ciwo, ka ce bismillahi sau uku, ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhazir. Yana karantawa sau bakwai, yana ɗaga hannunsa sai ya ce Allah sai ya ɗauke ciwon tare da ɗaga hannunsa da har ya mutu bai sake ciwon ba. Ga sahabi an kai shi gaban manzon Allah da ciwon ciki, cikin nan yana ciwo, yana ciwo, yana ciwo. Annabi ya ce ku bashi zuma, aka bashi ya sha. Ya ce ku sake ƙara masa, ya sha. Ya ce ni fa har yanzu na jin ciwo. Manzon Allah ya ce ku bashi na uku. Sai annabi ya ce cikin ka yayi ƙarya, Qur'ani yayi gaskiya. Ya ce ya Rasulullah, shan farko na warke, daɗin zuman yasa nake ce a ƙara mu. Sai a ce irin wannan likitocin su da su zama su ne na ƙarshe. Ga hadisi na Annabi Muhammad, hadisi ingantacce cikin Bukhari, hadisi na Qasl Hind al-Bahri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna fihi sab'atu ashfiya. Manzo Allah ya ce na rukar da cuta guda bakwai. Karkashin wannan ne aka samu wasu manya-manyan arna guda biyu wanda duniya ta amfana da su akan abin da ya shafi itatuwa. Ɗaya sunansa Professor Az a Ukraine yake, sorry, a Scotland yake. Elizabeth Renta kuma mazaunaciya ne a wani gari ana ce masa California, amma asalinta British ce. Suka zauna suka yi analysis, suka yi bincike na ilimi, bincike na hankali, bincike na zamani. Suka ce itatuwa guda biyu da suka gane cewa musulmai suna amfani da su, suka ce fa'idar da yake cikinsu zai iya warkar da duniya a cikin ƙanƙanin shekara. Suka ce domin sun gano akwai manya-manyan cututtukan da suke wahalar da duniya, amma wannan Costus powder shine Qastul Hindal Bahari ut sai wasa. Suka ce sun gano cewa akwai cututtuka. Manzon Allah ya ce cuta guda bakwai. Manyan likitoci su Ibn al-Qayyim, su Ibn al-Bayda, su Abu Marwan al-Andalusi suka yi ta ɗaukan kowace cuta guda ɗaya sai sun yi tajruba da maganin, sai suka samu, suka ce lallai sun samu cuta guda bakwai da manzon Allah ya faɗa. Na farko, a fatawoyin likitocin addinin musulunci na tajruba suka ce na farko duk wanda yake sha, tunda annabi ya ce tana warkar da cuta guda bakwai, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, suka ce tana maganin amrad tanafus. Duk mutumin da yake da asma in yana shan garin qusul hindi suka ce zai warke da izinin Allah. Na biyu suka ce tana maganin ciwon hanta. Ya istimal na ce yake? Suka ce ana amfani da shi ne ta 'yan Sudan ma'u sakin, suka ce a nemo ruwa mai zafi a sa shi, amma za a bar shi na minti 5, sai kuma a kawo zuma a zuba. Suka ce mai ciwon hanta yana samun waraka. Na uku suka ce ana samun waraka ta ciwon koda. To ita ciwon kodar da muke fama da ita ai tana da nau'i kala-kala. Akwai wanda wani datti ne ya hau kafan, ya hau kan kodar har ya kasance ya kai matsayin da dattin ya yi rinjaye sinadarai ko kuma abubuwan da suke jikin kodan, dole sai an yi dialysis. Wani kuma wata cuta ce ta taɓa masa kodar. Akwai waɗanda su uric ne yake musu causing, wasu kuma PID na mata, wasu UTI, wasu prostate, duka waɗannan. Sai aka ce to kidney stone ne kawai ake tunanin qasal hindal bahari ba zai warkar ba, domin an gano akwai wasu itatuwa da yake fasa dutsen ya narka shi ya fitar da shi waje daga cikin mutum. Da qasal hindi an gano yana maganin cuta na amrad shalal, masu cutan paralyze. An gano qasal hindi yana magani na abin da ya shafi irqun nisa, matan da take irregular menstruation, namiji jinsi. To waɗannan arna fa haka suka gano. Ita kuma Elizabeth Renta ta ce ita ma hatta HIV ta warkar da habbatu sauda.
To sai a ɗauke ka, sai a kai ka wannan likitan musuluncin, shi ake buƙata ya jinyan ka, ya baka shawara, ya warkar da kai. To yan uwa mata, ƙalubalen da yake gaban ku shine wannan ciwo da ya kamata ku fahimce shi, ku san maganinsa ta fuskan itatuwa. In kin fitsari yanzu, an jima za ki ji kina jin fitsarin. Sannan fitsari ba ta sha'awar mijin, sannan kuma yana sa ta dinga jin wari daga jikinta. Wannan ciwo yana sa yawaitan gumin hammata tare da warin baki, yana sa ƙaiƙayin ido, yana sa ƙaiƙayin kai, yana sa ƙaiƙayin kunne, yana sa mace ta dinga gyaran murya tana ƙo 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 ƙo, ta gane me yake damunta. Yana sa mace jikinta kamar na kiyashi. Yana sa ana gama saduwa da mace wata jini zai biyo baya, wata kuma ba jini ba, wani ruwa zai dinga fita daga jikinta. Wannan shine amradul udwi. Sannan wannan ciwon yana sanya wa mace yawan faɗuwan gaba. To idan aka samu matan da ta je asibiti, aka yi magani, aka yi magani, ba a dace ba, aka je gargajiya ba a dace ba, sai ta ce iska ne ke damunta. Domin ɓangaren masu ruƙuya ana tunanin cewa aljani namijin dare yana hana namiji ya sadu da matarsa, wadda kuma ya kamata a gane cewa wannan cutar sanyin zai iya sa namiji ya kasa saduwa da iyalinsa ta hanya guda uku. Duk namijin da ya fara saduwa da mace, yana saduwa da ita, sakamakon wannan cutar da take da shi, da shi da ita wahala suke sha da zafi. Kuma yana gama saduwa da ita, kan halittan al'auransa zai yi ƙuraje ko kuma ya dinga masa zafi. Ita kuma ana gama saduwa da ita, zafin da take ji, ana gama saduwan jini zai zo in ta zo fitsari, ba wai jinin al'ada ba, in ta zo fitsari ta ɗan jini ya fito. Kuma ciki ko ya kai wata 6 zai iya zubewa. In kuma cikin bai zube ba, to za ta iya haifan ɗa da ciwo kamar haka. Zai zo duniya da kwantsa na ciwon ido, zai zo duniya da yawan mura, zai zo duniya da amradul hasasiya, za ki ga jikinsa duka yana da matsalan fata. Kuma za ki ga yaron ba girma, ƙanƙani haka, mana ba nauyi, kuma zai dinga kashi. Shi yasa Abu Marwan al-Andalusi ya ce kashin yana zuwa da nau'i guda uku. Kashin zai zo kore, zai zo da kumfa da zare-zare a ciki. Kuma yana shan nono yanzu, a bashi minti 5 zai kashi. Sannan kuma nonon uwan zai kasance bai da kauri, nonon uwan zai kasance kuma yana da ƙarni, kuma yana gama shan nonon zai ji yunwa, yana gama shan nonon zai kashi, yana jin shan kashin zai ji yunwa. Sannan yawan tsotson da yake zai sa mata kan nonon ta yana zafi, wata har yana jini. Sannan wannan ciwo fa ya kai matsayin da yake sa namiji ya ji bai sha'awar matarsa. Shi yasa suka ce daga cikin alaman da za ku gane mace tana da shi shine wasu za ki ga ta zo ta sa katon hijabi, ta zauna a cikin mata, ta yi shiru, ta nutsu. Suka ce to susa take yi. Sannan kuma suka ce wannan cuta, wannan jinjirin za ku ga idon yaro yana kullum yana ja, ya dinga goga hanci, ya dinga goga idon, ga hancinsa kullum da majina. To wannan ciwo me maganinsa? A gurguje, akwai itatuwa da yawa da aka yi bincike min babin tajruba. Idan an ce min babin tajruba, shine abin da ya shafi bincike na wasu mutanen kirki wanda aka aminta da su. Akwai wasu masana itatuwa a duniya, suna da haɗaka na wata markaz a Jazair. Akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba. Sun yi nisa akan bincike na itatuwa. Sun gane cewa akwai wani bishiya wanda mafi yawa ba mu san shi ba, mafi yawa muna da shi, amma gaskiya ba mu cika amfani da shi ba sakamakon rashin sanin mutuncinsa da mahimmancinsa da darajarsa. Suka ce wannan in mace tana shan wannan ice, to ana fatan in Allah da za ta samu sauƙi akan cututtukan da suka addabe ta ko kuma cututtukan da suke damunta. Na farko, akwai wani bishiya waɗanda ganye ne, da Larabci ana ce masa bakdunus, da Turanci ana ce masa parsley. Parsley spelling nasa shine P A R S Parsley family ne na spices ɗin 'ya'yan ganyayyaki akhdar, irin su kabeji, su salad ɗin nan. To amma shi parsley an gane cewa in aka haɗa shi da shi da tafannuwa, da shi da tafannuwa da citta, aka tafasa shi, mace tana shansa, suka ce da izinin Allah a tsakanin sati 2 zuwa sati 3 za ta samu sauƙi akan wannan ciwo. Shi ne ma bai da suna da Hausa, domin akwai itatuwan da ba mu da shi. Yanzu zan muku tambaya, biski yana da suna da Hausa? Ai, akwai bare-bare a nan? A gama a afwan, ai na zaci ba Fulatani ne, na ga ya haske. Kun san ba babbar bare fari da dogo da fari da mai hanci, babu a cikin Kanurai.
To za muku gyara.
Allah ga malam, biski me biski malam? An biski me sunansa da Kanuri?
Yana da yawa. Gaji.
Ah, to na ɗaya me sunansa malam?
Suna yana da yawa. Kuna cin gaji.
Eh, Wanne ne ma'aruf?
Gaji.
Gaji. Amma biski ba Kanuri ba ne?
Hausa ne.
Ai haba, to nan na faɗi. Ah, yanzu kamar mu a Sudan, har yau Balarabe bai da sunan fura da nono. Ko akwai a Saudiya?
Kai.
Gwado-gwado suke cewa. Bai da sunansa. Amma kun ga irin su asida ko? Yawwa, taif. Kun gan shi, gashi malam ya fito mana da shi. Sai ki searching a Google, ki sa image of parsley. Parsley. Wato abinda zai baki mamaki ma ga 'yan boko, ki sa benefit of parsley for UTI, shine urinary tract infection. Wato abinda zai baki mamaki, suka ce duk matan da take shansa, duk matan da take shansa, suka ce da izinin Allah cututtuka guda huɗu a jikinta sai ta rabu da shi. Na farko, binciken da aka yi da Damaturu da Yobe State, shine Damaturu ko? Da Borno State, da Adamawa, da Kano, da Sokoto, mafi yawan matansu da ciwon kafa suke mutuwa. Kun san dalili? Saboda ciye-ciyen da kuke marasa ka'ida kuma ba motsa jiki. Mace ce za ta ci tuwo, bayan ta ci tuwo, ta ci nama, ta ci biredi, ta kwanta. Kuma akwai abubuwa guda huɗu da aka ce duk wanda take so kodarta ta mutu da shi ba tare da an samu matsala ba, ta kiyaye abu guda huɗu ko biyar. Na farko, duk wani gasasshen fulawa, shine daqiqul abyad. Duk wani gasasshen fulawa ta hakura da shi. Tun daga kan biredi, su kek, su abin nan da ya ta kashe aure kwanakin baya a Kano, ban san ko nan ba. Me sunansa? A'a, wani abu da ake sa nama a kuna ci kenan. Shawarma. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya sauke. Irin su shawarma, mace ta ci nama, mace ta ɗauki abu mai zaƙi irin su lemo. Kuma mun yi bincike mun gano, ku yi haƙuri fa, maganan ba daɗi. Gaba ɗayanku ba ku iya dafa shayi ba. Gaba ɗayanku ba ku iya dafa shayi ba. Tun daga nan har Maiduguri ku iya dafa shayi ba. Har Maiduguri.
Ba iya haɗa magani ba dai, amma shayi kam sun yi.
A'a, ai shayi abinda su mutanen Jazair suka ce, ka sha shayi wanda za ka ji daɗinsa kuma ya maka amfani a jiki. Me hikiman cin abinci ko da daɗi ba don ka ƙoshi ba? To sai zama ka ji daɗin abinci baka ƙoshi ba, ya zama la yusmin wa la yughni min ju. To shi shayi akwai, insha Allah ta'ala ma na yi alƙawari ma. Za a ware mu mata guda huɗu wanda suke da kishiyoyi su huɗu a gidansu su ta to su je su dafa guda huɗu rak. Dan gaya muku kuma mukawanat, abubuwan da ya kamata ku haɗa. Dalilin cewa ba ku iya dafa shayi ba shine, na farko, kuna haɗa ganyen yana yawa.
A cikin ganyen da kuke haɗawa kuma akwai ganyen da yake da ƙarfi, yana iya ɗaga mutum ulcer. Sa a yanzu a likitoci na musulunci, Abu Marwan al-Andalus ya ce in zaka ba wa mace ko namiji magani, ba za ka ba shi ba sai ka duba bai da hawan jini, bai da ulcer. Akwai maganin da zaka ba mutum ya tayar masa da ulcer, ko a likitanci akwai wannan. Akwai maganin da zaka ba mutum jininsa ya ƙasa. Akwai wanda zaka ba shi kuma ya sa masa ciwon zuciya. Saboda haka ganyen da kuke haɗawa ya wuce tunani, ya wuce hankali, kuma ba kwa sa shi measurement ɗin ya zama daidai. Sannan shayi ne fota za ta dafa ma ta baka ka sha, zaƙin sigarin kawai ya isa ya sa ka haɗu da shi. Sannan biyu kuma ga haɗe-haɗen da aka masa, ga shayi na kauri, wanda suka ce ganyen shayi in ana so ya yi amfani wanda zai narka kitse, suka ce kar ya wuce ganye guda biyu ko uku. Amma ina magani ne kuma suka ce gwargwadon likitan fahimtarsa ga itatuwan da suke da amfani a jikin mutum. Yanzu ita kanta parsley, tunda mun gano tana da amfani, tana maganin uric acid, tana maganin UTI, kuma tana maganin kidney infection, kuma tana maganin heart failure. Yanzu duk wanda yake tafasa parsley yake sha, ko da yana da matsalan koda, ko da an kai ga an fara masa dialysis, suka ce creatinine ɗin tana sauka kuma tana level ɗinta. Ko da an yi wa mutum ana masa dialysis, in zai bi ka'idan parsley, ya yi amfani da 250 gram, ya yi amfani da 2 liters of water, ya sha shi kuma 4 times a day. Shan farko ya sha 45 cl, ya zama kamar wannan kenan. Wannan how many cl? Wannan to ya zama kamar iya nan zai sha a wuni. Ta sabahan qabla al-futur, qabla al-qada, qabla al-asha, so uku kenan ko qabla an-nawm. Suka ce to wannan insha Allah ta'ala in mace ta yi riƙe shi da sanyin mara da ciwon kafa, shi kuma suka ce daga cikin abin da ake jin tsoro kodarki zai iya tabuwa shine ki ci abu mai maiko, masu cin nama da daddare su kwanta, ko da naman kaza ne, kina wahalar da kodar. Kaman ke ne sai kin zo kwanciya fa, kin gama hidiman gidan, kin gama hidima, kin kwantar da yara, kin yi kaza, kin yi kaza, kin zo kwanciya ƙarfe 10 na dare, kawai sai mai gidan ke kawo miki kaji ya ci. A yanzu yake so ki wanke, ki fige su, ki dafa, ki masa miya, ki kawo masa ya ci. An wahalar da ke ko ba wahalar da ke ba? To wahalar da kodar ki take sha yafi haka in kin zo kwanciya ki ci abinci. Sannan na biyu kuma zai iya haifar wa mace da uric. Shi yasa duk mata mai shan irin wannan shayi mai zaƙin ba ta rabo da ciwo guda uku: ciwon kafa da ciwon zuciya, shine zafin ƙirji, ulcer. To shi wannan parsley din in kina shan sa yana taimakawa. Sannan masu matsala, masu yara masu fitsarin kwanci, aka ce shi ma UTI ne, ba ciwo ne na iska ba. Nemi wannan ki tafasa ki dinga manki. Shi yasa akwai wani asiral udwi da mutanen Jazair suke yi, inda matan nan za ku iya da ke da iyalanki kun daina samun ciwon sanyi. Saboda yaranmu da fama da ciwon sanyi, yawan fitsarin kwance, yawan ciwon mara, mace budurwa tana ciwon mara, tana kaza, tana kaza, aka ce tun daga primary school har zuwa secondary school a bayan makaranta suka ɗauki ciwon, musamman boarding school. To su yaya suke rigakafi? Rigakafi hanya guda huɗu sai bi. Sai a samo batik kankana. Kankanan nan an samo shi, ana so a samo shi ne da kankanan da cikin da 'ya'yan da ɓawon duka gaba ɗaya. To ban san yanayin kankana a garin nan ba, kamar na ₦100 yana da girma? Yana da girma?
Ba ta da
A'a, ƙarami fa. Akwai yanka? To kamar yanka na ₦100, sai mace ta nemo tamrul hindi, shine ya kai wannan?
Kai nan biyu.
Ana faɗinsa zai kai wannan? A na 100. To a yanzu mu ƙaddara ne da 'ya'ya ta samu girma nan. Yawwa, na 200 kenan ko? Sai ta samu ɗanyen citta. Ana samun ɗanyen citta a garin nan? Sai ki samo guda uku. Na uku suka ce sai ki samu tafannuwa kamar dunkule uku, amma shi ana so ki ɓare shi. Wannan ledan jikinsa yana hana sinadaran jikinsa amfani. Sannan sai ki samo, an samo kankana, ɗanyen citta, tafannuwa, sai mene? Tsamiya, ko? Sannan suka ce sai samo kuma albasa rabi. Sannan sai ki samo ganyen mangwaro. Suka ce shi ana so a samo kaman guda 14. Sai a samu ruwa kamar lita 4. Ɗorawa a wuta ce da dukkan degrees da ake gani, in ya wuce haka to sinadarai za su mutu. Suka ce kar ya wuce 120 degrees. To yaya za ki gane? Shi sai ki ɗora shi akan wuta, idan ya juya sau ɗaya, ya juya na uku, sai ki ajiye. To dan ki ajiye shi kuma ana so ki dafa shi da yamma ne, domin ana so a bashi overnight, shine ya kwana. To da safe in mace tana ɗauka tana ba ma iyalanta, aƙalla shi ma ka ce kada ya wuce 40 cl, ma'ana kada ya kai yawan pure water, domin in aka sha shi da yawa yana sa mace cikin ta ya sake. To mace ana so ta sha shi da safe, yara ma su sha, in sun dawo daga makaranta su sha. Suka ce in akwai ciwon a jikin yaro, fitsarin kwancen zai karu, amma Allah ya yarda aka amfani da shi na sati 2 zuwa wata zai kare. Amma nasihar da aka yi shine aka ce duk wanda zai sha magani na ice ko na ganye, sawa'an na musulunci da na tajruba, in yana so ya masa amfani ba zai gane ba sai ya kai wata guda yana sha. Shi sa ko dose na maganin turawa ma sai ka yi wata guda. To akwai wani ice da suka ce yana da tasiri sosai da sosai, kuma da mutane sun san amfaninsa, suka ce duk cutar da ya dame ki, in kika cire habbatu sauda a ɓangaren musulunci da manzon Allah ya ce shifa'un min kulli da'in illa sam, to su kuma suka ce an gano akwai itatuwa da yawa waɗanda yana da amfani sosai da sosai. Suka ce daga cikin binciken da aka yi ma akan wannan ice na biyu, an gane cewa bayan yana magunguna duk wani nau'i na dangin family na kansa, in mace tana amfani da shi, yana preventing kuma yana cure, wuƙaya ne, yana rigakafi kuma yana magani. Turawa suna ce masa boswellia. Wannan ice in mace tana amfani da shi, amma suka ce kar ya wuce 10 gram, kar ya wuce cikin ƙaramin cokali. Mace in ta sha shi na wata guda, yana mata rigakafi akan kansa, tun daga kan kansan nono da kansan mahaifa. Suka ce duk matan da take shansa, amma sharaɗi ya zama kuma bata da cutan ulcer. Akwai kansa da ake samun mutum a asibiti a ce huhunsa ya fara kamuwa da kansa. Wannan magani an ce in aka yi shi tsakanin wata guda ana samun sauƙi. Akwai matan da suke samun matsala na nerve pain, jijiyoyinsu kullum tana fama da ciwo na jijiya, ba ta isa ta juya ba, sakamakon ta yi hatsari ko sakamakon buguwa ko sakamakon mummunan kwanciya, yana magani. Sannan akwai wani ciwo da ake ce masa lumbar disc. Mace ne za ki ga kullum tana fama da ciwon baya. An je asibiti, duk gwajin da aka yi an gano cewa ba a gane ba, amma sun gano a asibiti cewa ƙashin bayan ne yake buɗewa. Wannan ice yana magani. Matan da take fama da tsananin ciwon kai wanda bai jin magani, wannan ice yana magani. Idan mace tana da miji yana fama da ciwon kai wanda bai jin magani, har an je psychiatric, da mutumin da ya hatsari ko matan da ta faɗi kullum tana fama da ciwon kafa. Akwai bambanci tsakanin ciwon kafa na uric acid, akwai bambanci tsakanin ciwon kafa na arthritis, akwai bambanci tsakanin ciwon kafa na gout, amma shi yana maganin arthritis.
Sanyin ƙashi. Sannan kuma wannan ciwo yana maganin prostate ma, mijinta baya iya riƙe fitsari. Sannan matan da kitse ya mata yawa da tumbi, in tana sha yana ragewa. Kai wannan fa suka ce hatta mutumin da yake fama da matsalar ƙoda, in yana shansa madaidaici yana taimakawa. Sannan ga masu fama da ciwon gaɓoɓi, shi ma yana yi. Wannan ice me sunanta, mecece ta da Hausa? Kun san araraɓi? Kun san araraɓi? To araraɓi shine. An fahimta?
Ya suna sa larabci.
Eh, abun ya wuce ma.
Larabci masu
A larabci khardal.
Ƙarni.
Sannan na biyu, Jazair kuma suna ce masa gar.
Kardal ne?
Khardal.
Okay.
Ana ce masa kuma gar.
Bilkaf. Kardal.
Dal.
Okay, kardal.
Aiwa. Khardal.
Okay.
Sannan bayan nan akwai wani ice da aka gane cewa shi kuma yana magunguna kamar haka, kuma gashi nan muna tare da shi bila adad, ba musamman amfaninsa ba. Yana maganin wata cuta da ake ce mata fungal na amradul hasasiya. Wannan cuta ita ce da Fulatanci ake ce mata saɗore. Fungal, cutar fata.
Skin disease ne ko?
Bar.
Eh.
Barbars. Hasasiya.
Kamar spider. Ya hasasiya kenan.
Okay, kamar tautau ko?
Hasasiya.
Eh.
Amma ana ce mana lagwada ma ko?
Yawwa, ana ce masa.
Lagwada.
Yana maganin ciwon hanta. Wannan maganin da yanzu nake son gaya muku. Yana maganin ciwon hanta 100%, kuma yana maganin ciwon ƙoda. Professor Az ya ce iya binciken da suka yi shine sun gane cewa mafi yawan mutanen da suke yankinsu suke fama da ciwon hanta da ƙoda sun warkar da su da izinin Allah. Amma arne nake cewa da izinin Allah saboda mu musulmai ne. Sannan na biyu, wannan maganin da yanzu nan gaya muku, an gane cewa in mace tumbinta daga nan ya kai can kofan yana iya ragewa. To daga abin da ake zargin ku kuke samun tumbi shine kuna cin abinci ku kwanta. Na biyu kuma an fahimci cewa wasu daga cikin ku suna cin nama da yawa. Shi yasa in kina so ki lafiya, da nama da kifi da biredi da abu mai zaƙi ki haƙura da su. Shi yasa duk wanda yanzu take so ta samu lafiya, an ta koma gida ta hutar da mijinta naman miya na wata 2 har bayan azumi.
Na samu tafsa barbaci.
Yawwa, tafsa shi.
Tafsa. Shi qabd abin ne kawai wancan.
Ararraɓi.
Barakallahu.
Ba rarrabin ba.
Wanne?
Na ƙarshen ne.
Ciwon saɗore.
Oh, wasu ɗaurin tafsa.
Tafsa. Sunansa tafsa da barbarci.
A barbaci.
Yana maganin wannan ciwon, kuma yana maganin ciwon hanta, yana maganin ciwon ƙoda, sannan yana maganin abin da ya shafi matsala na ido. Akwai leprosy of eye da ake ga idon mace yana ja kaman wani abu a jikin an daki idon. Wannan ganyen ba kowane irin ganye ne ba, illa ana ce masa da turanci suna ce masa Cassia tora. Wace ta san Cassia tora? Cassia tora shine tafasa. Tafasa. ‘Ya'yansa kuma idan kika soya, kuna ji na? ‘Ya'yansa kuma in kika soya shi kamar yadda ake soya ƙahawa, kika niƙa shi kina ɗaukan ƙaramin cokali kina sha. Suka ce duk matan da take da ciwon zuciya, da hawan jini, da ciwon ƙafa, da depression, da anxiety, da yawan ciwon kai, da yawan damuwa, ta ji kamar za ta mutu. Musamman wanda ta shekara 10 da mijinta rana ɗaya je auro 'yar ƙawarta, kun san akwai damuwa ko? To ku bata ta sha. Duk wani damuwa kuma in mace ba ta bacci ta sha, za ta yi bacci kuma ta tashi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.
Shi 'ya'yan tafasan.
‘Ya'yan tafasan.
Soyawan shi ne.
Soya shi ake yi.
To ya za a iya shi?
Yanda ake soya shi ake so kai gyaɗa.
Okay.
Kuna ji? Yadda ake soya gyaɗa, aka soya sai a niƙa. In aka niƙa, karki tankaɗe. Wannan yana da tasiri sosai. Mata da yawa sun samu waraka. To sai wani magani, ku saurara ku ji magungunan da yake yi. Amma shi tafasanya ake shansa, ana so ki samu ƙaramin cokali ki sha, amma yana sake ciki fa. Da safe da yamma.
A shayi kenan ko a Okay.
A shayi, ruwan zafi. Ruwan zafi. Sai wannan maganin, ku saurara ku ji, wannan zai amfane ku sosai. Wannan maganin in aka samu mutumin da ya kai wata guda yana sha, suka ce waɗannan cututtukan da ake lissafawa da izinin Allah sai ya rabu da su. Na farko suka ce matsala na abin da ya shafi faqratu dam ko da'afu dam, in mace tana shansa, da waɗanda suke fama da matsala na ƙarancin jini, kina da ɗa yana da sikila yana magani, sanyin ƙashi yana magani, arthritis yana magani, ciwon gaɓoɓi yana magani. Sannan matan da take fama da asma, in ta shekara 100 tana yi, in ta sha wannan na wata guda tana warkewa. Wanda mata da kansa tana samun rigakafi, kuma in tana da kansa yana rage ƙwayoyin da suke cikin jijiyoyin kuma yana kashe su da izinin Allah. Sannan kuma yana maganin lalacewar ciki, yana maganin diabetes, yana maganin gudawa, yana maganin wani ciwo da ake ce masa sunuzit. Larabawa ma haka suke ce masa sunuzi. Shine zaki ga hancin mutum yana toshewa, wata sai an je an yi operation. Yana maganin matsala na ciki, yana maganin ciwon kan da baya warkewa, yana maganin cutan ulcer ko aman jini mace take yi, kuma yana maganin ƙarancin ƙwayoyin halitta da ake cewa naqsul haywanatil manawiyya, namijin da bai aihuwa ko matar da take da matsala da mahaifa. Yana maganin ciwon zuciya, kuma yana maganin hawan jini, in dai ba helicopter ba ne yana magani. Yana maganin tsakuwar koda, in ta sha na wata guda tsakuwar zai fashe kuma ya rugurguje ta fitar ta fitsari. Sannan kuma suka ce yana maganin wani cuta da ake ce masa thyroid. Thyroid shine wani abu ne yake damun mace a nan wuya, suna fitowa ɗaya nan ɗaya nan. In kika zo haɗe yawo zafi. Sannan kuma yana sa idon mace ya fito, yana sa saurin fushi, yana sa yawan ciwon kai, yana sa ƙeyar mace ta je yana mata ciwo, yana sa zafin jiki, yana hana haɗiyar ruwa. Wannan maganin yana yin sa da izinin Allah. Wannan bincike an yi shi ne 11 ga watan Januwari 2011, 2021. Shekara nawa kenan? Ɗaya kenan. 2001.
Okay, shekara.
Su waye suka yi bincike a kai? Akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba. Akwai Dr. Khalid Abdallah, akwai Mahmud Uzair, akwai Professor Az, akwai Linda Joy. Duniya ta aminta da su. Ci gaba suka ce wannan yana maganin duk matan da take samun zubewan gashi, yana magani. Zubewan gashi cuta ce da kuma damuwa. Suka ce kuma yana magani na ciwon hanta ma, kuma yana warkar da cutar kansa, kuma yana maganin duk wata cuta ta bacteria wanda za ki sha a cikin ruwa ko ki ci a cikin ganye. In kina shan sa, ko da za ki kamu da irin typhoid ɗin nan ba za ki same shi ba. Ina masu ciwon ƙashi da ciwon baya, yana magani. Sannan aka ce an gane cewa wannan ganye da ice, wannan 'ya'yan ice yana maganin duk wani ciwo da yake taɓa ƙwaƙwalwa, in dai ba matsala na hatsari ba ne. Kun san menene? 'Ya'yan zogale. 'Ya'yan zogale. Moringa seed aloe vera. To amma yaya ake amfani da shi a dukkan waɗannan cututtukan? Sai suka ce ana amfani da shi mutasawiya. Dukkan ciwon nan da kuka gani. Yanzu duk wayannan ciwon da muka lissafa, kawai abin da ake buƙata shine in kuma kina da hali, kun san yanzu an ci gaba, yanzu wannan abin da na faɗa, da America da London da ƙasar da suke yaƙi nan Ukraine da kuma Germany, supplement capsule ɗin waɗannan abubuwan ake yi. Suka ce in kika sha supplement capsule guda biyu, da guda ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma, ya danganta da yadda likitan ya baki. Suka ce in mace ta yi ƙoƙari ta sha shi na wata guda, suka ce ko ba ta san tana da cuta ba sai ta ji canji a jikinta da izinin Allah.
Capsule ɗin ya rabu kenan.
In ba capsule ɗin yanzu sai a niƙa. Amma in za a niƙa suka ce karki cire ɓawon. Domin cire ɓawon kin cire asalin sinadaran da suke da amfani. Kaman gero ne, duk matan da take surfa gero to tana ci ma kanta cuta ne, ba zai yi amfani a jikinta ba. Shi yasa aka ce in zaki ci gero kar ki surfe shi, ki wanke shi. In da ki ci dawa kar ki surfe. Da Allah zan muku tambaya, ga wasu manyan mata su baban nan. Da Allah, shekaru 15 da 20 da suka wuce, yara 'yan shekara 1, shekara 2, ana musu wanka suna kokowa da iyayen ko ba sa yi? Suna jijjiga iyayen ko ba sa yi? Yaran yanzu suna yi? Kun san dalili? Saboda abin da iyayen suka ci a baya da abin da ake goyon cikin da shi da irin abin da ake bata tsakanin kwana 7 zuwa kwana 40 yanzu ba kwa ci. Da yaran. Shi yasa mutane da yawa, shi yasa wata rana a Maiduguri na faɗa, na ce nazarin da ne wallahi dabbobin Maiduguri sun fi 'yan Maiduguri lafiya. Ka san dalili? Yanzu da aka ɗauko gero sai ka surfe, sai ka ɗauki dusan ka ba wa mene?
Dabba.
Saboda a Maiduguri ne za ka ga rago har ƙyalli yake yi. A Maiduguri ne za ka ga saniya an ɗaura saniya, hucin da yake yi ko me shi baya hucin. Saboda ya ƙoshi, ya samu lafiya da yanda ake ba shi abinci. Shi yasa suka ce dabbar da aka yi kiwonta da dusa ta saba da dabbar da ba a yi kiwonta da dusa ba.
Ƙwarai kuwa, ko a kasuwa price ne kenan.
To gashi mala ya ce ko a kasuwa. To wannan dusa fiber ɗin da kike cirewa shine amfani a jikinki. Shi yasa a ƙasar India biredin dawa ya fi kowane biredi tsada. Shi yasa ake ganin cewa ma kaman kankana. Kankana wannan, wanda ya sha ɓawon kankana ya fi wanda ya yi amfani da cikin lafiya.
To, dabbobi ake ba a nan ko?
To ai sai kaga dabban da take cin kankana kuma ta fi lafiya. Allah ya sa mu dace. Ina yawa tayyib. Sannan na biyu, saboda yanayin lokaci, muna addu'a da fatan insha Allah ta'ala muna so mu hana ku bleaching ne. Muna so mu hana mata bleaching. Ni to ai banga ba yara ma a nan. Akwai yara 'yan shekara 12? Ina suke?
Suna makaranta.
A nan cikin nan. Yanzu ba ƙananan yara a nan? Ah, taso. A ki ai ba za a gane fuskan ba. Sadiya, Sadiya ba za a gane ba. Zauna a nan. Akwai wata kamanki?
Ita ta kira kawarta kawai.
Yawwa. Ah, ba masu ɗan duhu-duhu kaman bare-bari?
Su ne ka tambaye su me yare.
Ah, wannan ba. Ba sa'o'insu a nan? Ha? Yawwa, koma can. Yawwa, ga wata asalin Kanuriyan kenan.
Tambaye ta ka ji yaren.
Kanuriya ne. Barakallahu fikum. Malam, ɗauko mana maganin nan. A nan, a nan, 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 nan. Ai practical ne. Na? ‘Ya'yan zogale, abin da ake buƙata ‘ya'yan zogale, kuna ji na? Ana bukatan in an niƙa rabin ƙaramin cokali ake so mace ta sha shi a ruwan zafi da safe da yamma, da safe da yamma. Ba cokali a nan? Yawo. Na wata guda. To, akwai irin wannan a masallacin nan? A nemo. To, sannan na biyu, kuna ji? Abubuwa guda huɗu muke so mu koya muku. Na farko, game da abin da ya shafi gyaran jiki, muna so mu yi muku gyaran jiki dakhili da khariji. Ciki da waje kenan ko? Wasu abubuwa ne kamata ku ci. Kwanakin baya na yi darasi a kansa baya. Sai aka samu mata da 'yan kasuwa 'yan damfara suna haɗa abin da ba haka ba suna sayar muku da sunan sabaya, ƙarya ne.
Wannan shine asalin sabaya na ƙasashen Larabawa. Kuma wannan sabayan shi ma zan gaya muku duk abin da ake haɗawa, domin waɗanda suka fito da shi, ki ga wani an sa sabaya, an sa hoton mace da niƙabi ya fito, mace ta yi wata a sa, duk ƙarya ne. Da ki je ki sayi wancan, in ba da ki samu daman zuwa ki sayi na waje ba, to ki yi ƙoƙari ki haɗa da kanki. Domin na faɗa na maimaita, abin da muka faɗa ake haɗawa, masu sai da sabaya ba za su iya ba. Shi yasa yanzu da suka zama ma 'yan damfara, sai muka ce kawai a dinga odan na ruwa. Yanzu wannan sabaya na ruwa ne, ba yanda za su iya haɗawa. To shi wannan sabaya, ku saurara ku ji mukawwanat ɗin da ake haɗawa. Kullum ci gaba ake samu. Da ki je ki sayi wani ɗan Najeriya, gara ki je ki nemo ɗan waje. Saboda mu 'yan Najeriya har yanzu ba mu gamsu da adalci da gaskiyan 'yan uwanmu ba. Ba wai mun ce su waɗanda suke haɗawan ne mafi yawansu ba mu san su waye ba. Na biyu kuma ba mu san abin da suka haɗa ba. In kuma an yi amfani da irin waɗannan darussan ne aka yi amfani da shi, to an ha'inci al'umma, don ba lalle ne a sayar musu da abin da suke so ba. Mukawwanat da ake haɗa sabaya da shi ga sunan anan ma sun kawo shi. Dan ɗariƙul istimal ɗin ne kawai. In kina da kuɗi, in kina da kuɗi, ki je ki so alkama. Alkaman da ki so kuma shine karki surfe shi, ki wanke ki jika. Zai musu wahala wannan. Ka kasrat dai musu wahala, amma za su samu simsim, jinsun zai musu wahala. In kika samu waken soya sai ki jika, kaman ban san kwanan garin nan ba, babba ne ko ƙarami?
Ko mudu ɗaya ne, abin nan, sa'i ɗaya ne.
Ha? Irin yawwa, to yayi. In kika samo shi sai ki samo gyaɗa, ki soya gyaɗa, shi ma ya zama kaman yawansa. Sai ki samo riɗi ki soya, shi ma ya zama kaman yawansa. Riɗi shine simsim. Sai ki samo hulba ki soya, sai kin soya hulba tukunna, sai ki kawo rabi. Sai ki kawo aya, ki soya aya, ki kawo rabi. Aya rabin wannan sa'in kwanan garin nan.
Sha kaɗai.
Sha kaɗai. Sai ki nemo dabino niƙaƙƙe sai ki sa. Wannan wani dabino ne da suke ce masa tahniya na Jazair. Wannan yanzu dabino ne aka niƙa shi, aka haɗa shi da zuma, aka haɗa shi da riɗi. Su Larabawa wato su kullum fa suna shirya ma kansu hanyar da za su zauna lafiya ne, ba wai mace ta sa hijabi ta zo ta yi ta miki surutu da ƙaryan banza ba. Abinci ya kamata ki ci, ba a haɗa miki chemical da poison a jikinki ba. Yanzu wannan dabino, wannan dabino an haɗa miki shi da zuma. Abin da ake buƙata kawai ki samu zuma, ai madara, ki zuba, sai ki sa blender ki niƙa shi. Suka ce duk matan da take shan wannan, in ta ga dama bayan ta ci abinci, kar ma ta ci abinci, ta ci abincinta kafin magariba ta sha wannan. Idan ta kai shekara 100 a duniya, ku ba ta wata, suka ce haka za ku ga jikinta na haske na ƙyalli. Wato shi fa hasken jiki da ƙyalli ba fa daga mai ba ne, daga abinci mai kyau ne. Ba ku ga 'yan siyasan mu wasu an zaɓe su suna tsofi su mammokaɗe, shekara ɗaya ku ga sun yi kumatu. Har ma ku ji wani ana cewa yana rigima da matansa zai canza, zai ƙara aure. To kwantitin dabinon ana so niƙaƙƙen dabino, kwantitinsa ana so ki samu, in kina da hali fa ki samu rabin wannan sa'in. To ya zaki da dabinon? Harin gaya muku yadda ake yi. Za ki samu dabinon ne, ki sayi dabino, sai ki fasa, sai ki busar da shi. Idan kin busar ya bushe, in kin tashi, suka ce har da ƙwallon dabinon ake so ki daka ki kai a niƙa miki. Tunda yanzu na ga ana nunawa a Facebook akwai blender da yake niƙa dabino ma, ko? Ki niƙa. Wannan fa shine yanzu masu sayarwa don Allah za su haɗa muku wannan su sayar muku? Yasa muka ce kar a sake saya.
Ko ki saya mai kyau original wanda suke kawo shi a ƙasashe, wannan kuma na ruwansa ne. Wannan na ruwan shi ma yana da kyau. An yi amfani ne da asalin dabino ne suka mai da shi ya zama kallo. Na biyu suka amfani da zuma, suka yi amfani da madara. Wannan shine suka mai da shi sabaya na ruwa. To yanzu wannan, ku saurara, babu wani kwana? Yawwa, to mu yi amfani da wannan ɗin. Ku kalla, wannan zan gaya muku abin da ya sa ya zama dilkan. Ku saurara ku gani. Yanzu ku kalli wa'annan, kun ga fuskansu yadda yake? Ha? Tayyib. Wato fatan da muke, muna so mata su daina bleaching ne.
Shi ne wannan.
To gara ma ni da kai malam.
Zogalen ne ko?
A'a, ba shi ba ne wannan.
Barka ce, saman za ka ja ai.
Kawo ka gani shi. Malam tsoro yake ji.
Ga makulli.
Ku kalla, kuna ji na?
Ka tara yawa.
Kun gan shi? A'a. Ai ce miki lalle.
Cokali ɗaya.
Cokali nawa? Cokali nawa? Mutum nawa ne?
A wannan hajjar ta ga wata anti ma.
A wannan ta yi girma ta fita.
Su biyar.
To ba damuwa. Nawa? Hudu ko? Haka nawa?
Biyar.
Kun gan shi ko? To kun ga wannan? Wannan shine ma'uwardi da ake amfani da shi. Kun ga kalarsa? Kun ga kalarsa? Na dilka, wannan shine na dilka. Wannan ma'uwardi na Jazair ne, duk kayan Algeria ne. Hatta wannan garin ma duk zan gaya muku yadda matan Algeria suke haɗa shi. Kun kalla? To ku kalle shi ku gani. Ya ake buɗewa?
Da reza. Na makulli. Ki za ku.
Kun ga yadda yake?
Shi garin ne.
Wannan.
Kuma ka odarsa da yawa. Kuma ka odarsa da yawa. Ko ka da yawa.
Rai za mu ɗauki shi a wani.
Tayyib. Jazakumullahu khairan sha. To, ku kalla. Haka nawa? Haka nawa? Haka nawa? Haka nawa? Haka nawa? Kun ga yadda yake ko? To, wannan me? Haka nawa? Haka nawa? Haka nawa? An zubo ruwan malam.
Wannan?
Eh, ƙaro kaɗan. Kaɗan ƙaro. Kaɗan. Yayi.
Ma'ul ward ko?
A ƙaro mana ruwan nan kaɗan. Tsaya, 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 malish. Ba shi a rufe. Ah, yayi. To, A samu mace guda ɗaya wanda take da tsoron Allah. Kuna ji na? Ku saurara ku ji. Kun san wani abu?
Ga antin tasu tana tsakiya.
Daga cikin dalilan da muke da shi, wallahi, yadda muke muku kyakkyawan zato, kuna son addini, kuna jin wa'azi, dole mu tsare muku mutunci na abin da zai gyara muku jikin da bai saba ma shari'a ba. Kuma wallahi dole mu je wata ƙasa mu koyo ilimin da za mu zo mu koya muku abin da za ku taimaka wa matanku. Ku daina tashabbuhi da arna. Ku tuna min ayan nan. Na koyi da arna mana. Ayoyin da yawa. Amma dai a taƙaice, walan tarda ankal yahudu walan nasara. To duk wani koyi da su da za mu yi na ado da abu, wallahi sai mun bar musulunci da su aminta da mu. Ba ku ga wanda suka fi tabarruj suka fi so ba? Wato ban taɓa ganin maganin da a yanzu mace za ta aihu so 10, bayan ta aihu kuma ta sha nonon ta ya canza da jikinta ya dawo kamar sa baya irin wannan ba. Shi kuma wannan abin da muke so yanzu, malama karɓa.
Ga ta can a tsakiya.
A'a, nan za ta dawo. Ku dawo nan duka. Su zauna a nan. A can gefe. Yawwa, nan yayi. Ku kalla, kowa ta ga yadda ake shafa ma yaran.
Ita ta iya shafa.
Malama, kawo ki gani. Ki gani. Shek, ɗan matsa gefe. Zauna nan.
To.
Ku kalla.
Ya je gida fa. A ku ne za ku kalla yadda za ki.
Kuna gani ko? Kuna gani? Kuna gani?
Practical kenan.
Shek, ƙara wardi na a ciki. Yanzu ba. Ƙara. Yayi. To. Gashi. Kun ga yadda aka yi ko? To haka za a musu. Wata ta zo ta taya wata ta musu. Amma masu ɗan duhun ya kamata a fara. Na goge shi. A ɗebo, a ɗebo shi. Na?
Antin da ta ce ta yi, ita tana so a fara da kanta.
A fara da kanta?
Ko za ta je gidan mijinta ko?
Kuna ji na? Hankalinku ya bar wa'in, yawwa, ga wani yaro can, shi ma a masa.
Ya zauna.
Na? Kuna ji na? Wannan idan kika yi, wannan shine dilka asalin wanda ake so mata su koya na Jazair. Za ki iya yi wa fuskanki, za ki iya yi wa dukkan jikinki. Abinda zai baki mamaki, idan mace ta yi ta wanke jikinta, yadda kika san kwalba haka fuskan zai canza. Sannan kuma na biyu, yana da mansa da ake amfani, duk zan gaya muku yadda ake haɗa man. Idan Allah ya taimaki mata, wannan al'amari Za ki iya buɗe shi a gida, abinda matan Larabawa suke kenan. Kuna ji na? Jazakumullahu khairan. A'a, wannan su a
Kar wata mata wai ta sha bata je gida mijin ba ya ce ba ya
Eh, kuma haka ne fa. A ke ba za ki sa ba, ke ma an ce a sa miki. Kuma kun san abin mamaki? Suka ce 'yan masu gajeren hancin nan duk ana yi ana ja yana ƙaruwa. Wannan tahniya da madara ake so ki niƙa shi ki sha. Abin da zai baki mamaki, matan da take da chronic qurhatul mu'addada shine ulcer. Na biyu take da matsala a mahaifa, take da dattin mara, suka ce tsakanin bayan gida da fitsari duk za ta rabu da su. To waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da ya kamata ku kiyaye. Yanzu wannan kuna ji na?
Ɗayan lalle ne.
Wanne?
Ɗayan ba san me ba.
A wannan ba wannan ne sidir?
Zogale ne?
Da sun tambaya me ne.
Abubuwa ne guda shida.
Oh, wayannan? Okay.
Ana shansa. Suka ce in mace tana sha wannan, tana sha dilka.
A'a, buga.
Wannan abin da ya haɗu a kai abubuwa guda shida ne. Na farko akwai bakdunus, parsley. Na biyu akwai ganyen ayaba aka busar da shi aka niƙa. Na uku akwai ganyen gwanda. Na huɗu akwai tumfafiya.
Tumfafiya dai.
Eh, ganye. Na biyar akwai ganyen magarya.
Ki tura musu mana.
Na shida akwai shih ta zargade. Wannan bai shafu ba gefen idon nan. Wannan gefen idon bai shafu ba.
Kamta.
Magarya.
Okay.
Kuna ji na? Wannan sunansa duhun.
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 Mai kenan.
Mai. Amma me mukawanat ɗinsa? An yi masa mukawanat da ash. Na biyu akwai zaitu habbati sauda. Na uku akwai misk. Na huɗu akwai za'afaran. Turaren za'afaran yana gyara jiki sosai. Akwai zaitu wardi, wannan rose water nan mansa.
Duhun kenan. Duhun zai.
Na shida akwai man kwakwa. Na bakwai akwai man tafannuwa. Na takwas akwai man na'ana'a. Na tara akwai man kustul hindi. Na goma akwai zait lauz.
Duka an samu shaguna, duka ana samu. Kuna ji na? Abin da yasa ake samun saɓani a cikin maganganuna na magunguna da saura, ƙasar da nake su nake alaƙa da su wajen magani, Algeria. Abin da na karanta a can da shi nake ta'ammuli. Wannan takarda yana daga cikin bincike ne na research da aka yi. Mu a matsayinmu na baƙaƙen fata 'yan Najeriya, kullum ana kawo mana itatuwa da suka shafi nassin hadisi ko kuma suka zo cikin Alƙur'ani. Wasu dukkansu itatuwan zan kore ku ko in sa a fasa dilkan. Kuma ku yi shiru ko in tashin tafi. Sai muka ga su habbatu sauda, dalilin da manzon Allah ya bayani a kai, saboda manzon Allah ya rayu a ƙasan da itatuwan suke ne. Irin su dibino, manzon Allah ya rayu a ƙasan da dibino yake. La'alla da manzon Allah ya rayu da irin itatuwan da muke da, sai an samu falala daga harshen annabi ya ba da fa'ida a kansu. To sai muka ce mu itatuwan da muke tare da su, wani bincike ya kamata mu yi, wasu sinadarai ne a jikinsu wanda za su taimaka. Yanzu a ringa gaya muku wani abu, kun san yaɗiya? Ha? To duk mutumin da ya sami yaɗiya ya busar da ita a inuwa yana shan ƙaramin cokali da safe da yamma, tana maganin ciwo guda bakwai. Scientific evidence ya tabbatar da haka. Na farko, yaɗiya. Na farko tana maganin me? Tana maganin diabetes, tana maganin hawan jini, tana maganin ciwon zuciya, tana maganin kidney infection, kuma tana maganin typhoid, kuma tana maganin fever. Akwai Muscrape longifolia, wannan dogon bishiyar nan, binciken da aka yi, ko mace ba ta aihuwa, in ta samu root and stem bark, sassaƙenta da saiwansa, ta tafasa da ruwa 4 liters of water, tana shan sa sau huɗu a wuni, ba za ta yi wata ba duk cutar da take da shi na mahaifa, ko ovarian cyst ne aka ce za operation, da fibroid, da izinin Allah sai ya fita. Matan da ba ta aihuwa sakamakon ciwon mahaifa, ko aka ce sai an cire mahaifan, ko kansa a mahaifan, suka ce ta haɗa magani guda huɗu. Ko matan da kullum tana cikin rashin lafiya, aka ce ta nemo stem bark moringa, ta nemo root moringa, ta nemo seed moringa, ta nemo leaf moringa. Zogale, ta nemo saiwansa, ta nemo sassaƙensa, ta nemo 'ya'yansa, ta nemo ganyensa, ta haɗa shi, ta dinga shan 10 gram, cokali ɗaya da safe da yamma. Suka ce na farko in tana da cuta a jikinta, gudawan da za ta yi sai ta ji tsoro. Yanzu binciken da aka yi shine an gane cewa duk matan da take da jan haƙori ko haƙorinta yake da datti, in ta samo seed na tamarin, 'ya'yan tsamiya, ta niƙa shi, tana brush da shi, suka ce duk dattin da yake haƙorinta yana fita. Kuma in mace ta niƙa ganyen a 'ya'yan tana shafawa a fuskanta, da wani tabo, da wani pimples, da wani ƙuraje, da wani menene, da bleaching da aka yi lokacin ana wadata, yanzu an samu karayan arziki, duk zai gyaru. Suka ce tsofinmu waɗanda ba su iya tafiya, kullum suna cikin laulayi, ba sa gani sosai. In mace tana da matsalan gani, suka ce abu guda biyu zai iya dawo mata da ganinta. Duk wani ciwon ido da ƙaiƙayi, aka ce in mace tana tafasa neem leaf, shine ganyen dalbajiya, tana wanke ido, maina, tana wanke ido, yana preventing and cure cataract and glaucoma. Hakiya da yanan ido da glaucoma, in kina wanke ido, duk matsalan idon ki zaki rabu da shi. Ganyen maina. Shi kuma sassaƙensa aka ce in mace tana tafasa shi, duk ciwon cikin da take ji da malaria. Professor Az ya ce in aka dafa sassaƙen da ganyen aka sha, in sauro ya cije ki, without minute ɗin wannan lokacin zai mutu, saboda jinin ma ya gurɓace ya zama ɗaci. Waɗannan abubuwan muna so ne ku fahimce su, ku koye su don ku taimaki kanku. Fatan da muke yi, Allah ya sa muna raye, muna so duk mata su dinga buɗe markas. Yanzu Nijar, mun yi ƙoƙari a Nijar, Allah ya taimaka, mutanen Tawa akwai Baitu Zina. Baitu Zina a Nijar mata ne.
Wallahi sukan gayyace ni in je in musu darasi. Yanzu in za a aurar da yarinya kawai a garin Tawa a Nijar, sai a tura ta Baitu Zina. A ce mun tura ta wance Baitu Zina, za ta je ta yi wata 1, wata 2. Duk wani gyaran jiki za a gwada mata. In tana da infection a wajen muka koya musu yadda za su yi treating ɗinta na infection. In ulcer take da shi za a magance. Sannan in yawan ciwon kai ne za a gano, in asibiti ne a yi su kuma a basu. Gyaran jiki kuma yarki in ta ci gaba da zuwa sai ki mance ta. Dan samarukan sun sha wuce waɗanda za su auren ma sun zaci buzaye ne saboda gashi da kyau. Suka gane cewa shi tsofin matansu ne. Sannan kuma yana daga cikin wannan gidajen muna so ku iya. Na farko maza ba za su shiga harkan ku ba. 'Yan mata 'yan damfara. Ki ga mace ta zo gidan TV da rediyo, wacce ta zo wajen wa'azi tana muku maganan batsa, wai maganin mata. Wannan rashin mutunci na ake in ba Najeriya ba. Ki ga mace da hijabi tana cewa ki cusa kaza, ki sa kaza, ki shiga kaza, ki zauna, wai kaza, wai kaza. Haba, ya kamata mu wuce waɗannan, mu ji tsoron Allah. Kuɗin nan fa ba hauka bane, da ki mutu ki bar shi. Kuma yanzu ita wanda take ce miki ki sha kaza maganin ni'ima, uwarta da kakanta shi suka sha suka zauna gidan miji. Mace 24 hours tana yawo ta ce ta za ta koya miki zaman aure? Ku ga wani fitina da ake a gidan talabijin? Matan da ta shekara 10 ba miji, wai ta za ta gwada ma wanda take zaman gidan miji wai zaman gidan miji? Allah ya kiyaye. Yanzu mun kai minti nawa da wannan shafa musu? Ya kai 30? Ya kai nawa? Saura minti nawa?
Toilet ɗin wani?
Eh.
Nasu ma
11:30 da minti Da minti 5.
11:30? Ta yi.
Nasu ma zai kai 20.
Zai kai 20? Wannan abin in an sa shi ana so mace ta kai minti 30. Amma kuma in mace ta kai awa, suka ce fuskarta zai dawo kaman kwalba. Waɗannan abubuwan da kuka gani duk gaba ɗayansu alkawari ne sama da wata 2. Duk da na koma Algeria akwai wata baiwar Allah ne alkawari zan zo mata da shi, alkawari ne. Saboda haka mun zo muku da shi ne don mu gwada muku shi kuma mu gaya muku yadda ake haɗawa. Idan aka samu matsalar da muke samu a ƙasar nan shine masu shaguna sai da irin su Malam Yawundi, in za su tashi su tafi can ƙasan Algeria, a je a zo da magunguna waɗanda suka inganta suke da amfani a tsakanin mutane.
Za mu kawo musu, muna kawo nasu da yawa.
To matsalar da muke samu a ƙasar nan shine gaskiya yanzu misali akwai maganin da yanzu an gaya miki kuɗinsa saboda lalacewar naira. Yanzu da ke tafi Algeria, kamar mu muna bi ta Niger ne mu hau jirgi a can, kin ga sai ka canza sefa. Sefa kuma yanzu ta tashi, inda ma kuɗin can ne bai da daraja, dan kamar miliyan ɗinsu bai kai 40,000 ba.
Kuma miliyan
Kuɗinsu bai da daraja sosai. Yanzu a kawo ruwan zafi, ina so a gwada yadda za a wanke wannan. A kawo. Ina wancan roba? Ya ɗebo ruwa?
Ɗaya. Ruwan ɗumi ko na zafi?
A ga ruwa akwai, ina ɗaya roban nan? A kawo ruwa a ciki. A zubo ruwa a ciki.
Sirkawa za a yi.
Eh, sirkawa muke so a yi. Sai dai tushen nan ya kasa mala, aika aje a so tushen. A ba zai isa ba mala.
Akwai da yawa. Ga su nan da yawa.
Ba zai isa ba mala. Ba zai isa ba.
To, Muhammad, ka ɗau mana. Eh, me
A'a, wannan ya fi mai roll ɗin kyau. Mai roll yana dusa.
Biki ɗin zai.
Shukran.
Jalimi, biki ɗin zai karɓa.
Haita ne ko normally ɗin shi ne wani haita ne.
Wani
Haita.
Haisa ne.
Shi ne ba?
Shi ne. Aiwa. An yi wannan.
Wane ɗin?
Wannan didi.
Shi bikin? Ok, wannan.
Shek.
Oh, yana in an yi hanna da shi?
Je ka Amma malam, afwan, akwai buta?
Sai dai ko su fita ta nan ko?
Ha?
A samo buta. Wallahi wannan ruwan zafin ya kasa. Eh, na wa'in.
Sun je gida su wanke, sun da ake.
A'a, muna so mu a ga amaliyan ake so a yi shi.
Ɗaya a wanke sauran su.
To ɗaya sai ta wanke.
Ni na fi so duka kowa ta yi. Kusan dalilin yasa nake so kowa ta yi? Ai kowa kalansa da bambanci. Kamar mu nan ne duka ai. Saboda kowa da yadda jikinsa zai karɓa. Ba wanda gidanta a nan yake kusa? Ta yi waya ta sa a kawo ruwa a flax. Ruwan zafi. Akwai?
Kayan tafi a gidan.
Akwai wanda gidanta akwai? Ha? Eh. Amma ba zai daɗe ba, hajiya? Sai kin hura wuta? Ah. Ba mai kettle yanzu ɗin nan? Ha? To a kawo mana kettle ɗin nan mana.
A kawo kettle ɗin nan tunda da ruwa.
Kawo.
Kuma da shi zai ishe shi kafin sai shi ya sai su gani. Ku ne ba ki karatu.
Malam, je ka wanke. Kai malam, a zo mana wannan. Je ka wanke ka dawo.
Ba su gani ba ma.
Na?
Ba su gani da ake wanke ba.
A zai je ya wanke, in ya wanke kuma za ku fita ku wanke, ai shi wanki kala ɗaya ne ko? Ka je ka wanke, malam.
To su ma su fita su wanke.
A malam, kira shi. Za ka yi wa dalku da walfaudu.
A ba shi. Kawai shi ne zai Yawa za a gaya masa amma shi ba.
Na? A Allah. Wai ma a ci shi ba din. A ba din ya ke ce. Dai, Allah ya sa mu dace.
Wasu abubuwa guda huɗu da ka fara ƙirgowa wanda suke cutar mata.
Na'am.
Abubuwa guda huɗu da ka fara takadimi da su akan mata suka ɗauka cewa akwai tambayoyi.
Akwai tambayoyi kuma ba ka taɓa shiga university ba. Da hali sai mai maka wur.
Akwai tambayoyi.
Na. Na yi magana akan abubuwa guda huɗu da yake addaban mata. Mun yi magana akan abin da ya shafi gyaran jiki, muka ce da abin da ya shafi maganin mata, da abin da ya shafi cututtuka waɗanda yake wahalar da kowa asibiti. Muka yi magana kuma akan abin da ya shafi matsala na aljanu da sihiri. Kuna ji na? Muka ce mun gano mafi yawan mata cututtukan da ake cewa aljani da sihiri cutar sanyi ne. Muka ce mun gano cewa wasu da ake cewa sihiri kuma cutar kambun baka ne. Sannan ku gane, rashin auren budurwa akan lokaci baya gwada tana da aljani ko an mata sihiri. In babu kambun baka a jikinta, to ana duba irin tarbiyyar da take da shi. Kuma akwai nasihar da nake ma iyaye. Daga lokacin da kika yadda kika gwada wa duniya da jama'a cewa yarki tana da iska, to fa ba za ta auri ba. Kuma an buɗe ƙofar da za a yi ta yaudaranta. Kuma ƙarshe in ta daɗe ba ta yi aure ba, sai 'yan iska ne za su dinga zuwa. In suka je suka neme ta da aikin banza ta ƙi, in suka tafi sai a sa su a lissafi a ce ai aljanunta sun hana ta aure, ai wane ma ya zo ya gudu. Wanda kuma ba haka ba ne. Amma in baki da halin dilka, me ya kamata ki ci wanda jikinki ya yi kyau? Ba sai kin yi dilka ba, fatar ki ta yi kyau, gashin ki ya tsiro. Shine aka ce akwai 'ya'yan itatuwan da ake so mace ta ci. Idan mace ta kai shekara 70, a Sri Lanka na ga wata tsohuwa 'yar shekara 85, amma gashin kanta babu wani kaɗewa ko karewa, sannan idanta kuma har allura tana sawa. Amma ku yanzu a nan me ya kamata ku ci jikinki yayi kyau? Shine aka ce aƙalla in kina so jikinki yayi kyau, fatarki ta yi haske, a wuni inda hali ki ci apple guda 12. Ya yi yawa? To guda tara.
A yayi yawa, rage ne.
Ha?
400 ba ko 200 ba.
Gashe ba ki son ki yi kyau ɗin kenan. Guda uku da safe, guda uku da rana, guda uku da yamma.
Tara kenan.
Guda tara kenan ko? To a dawo guda shida.
Biyu kenan.
Kuna ji na? Amma in za ki ci guda biyun fa, aƙalla girman sai kai wannan.
Ki ci guda biyu da safe, ki ci guda biyu da rana, ki ci guda biyu da yamma. Inda hali, ana buƙatan kowace mace a sati ta yi wannan abun ko da sau ɗaya. Inda hali, ana so mace aƙalla duk garin Allah in ya waye, suka ce ta yi waɗannan. In ji wata mata ana ce mata Khansa, ta ce yana da kyau kowace mace tana dafa hulba a gidanta. In ta dafa hulban nan, za ta haɗa shi da tsamiya, ta haɗa shi da citta, sai ta tafasa shi, sai ta tace. Inda hali ta sa zuma, in babu hali kuma ta sha shi haka. In kuma ta tafasa hulba, ta tace, ta sa masa madara da zuma ta sha, suka ce afdal wa ahsan. In kuma ba ta da halin waɗannan, duk garin Allah in ya waye ta samu tafasasshen ruwan zafi ta sha kofi ɗaya, kar ta ci komai sai bayan awa ɗaya. Haka da daddare, tsakaninta da abinci a samu awa ɗaya, ta samu tafasasshen ruwan zafi ta sha, daga shi sai kwanciya. Waɗannan in mata suna yi, to gaskiya ana samun lafiya kuma ana samun ƙarin abubuwa da yawa a jiki. Wanda da ikon Allah, duk ran da Allah ya ba mu lokaci, daura muke so mu zo mu muku, amma ba bukatan ko sisi na ku, kyauta muke so mu zo mu muku. Fatanmu shine musulunci da Ahlus sunna mu ga wani dama muka samu muka taimaki al'umma, har waɗanda ba Ahlus sunna ba. An fahimta? Sannan duk waɗannan abubuwan da na gaya muku ba na sayarwa ba ne. Bilhassali kuma ni ba na sai da magani. An fahimta? Sai da duk abin da yake daminki zan faɗa. Amma duk garin da na je akwai masu magani waɗanda na aminta da su. Yanzu kaman ga Sheikh Malam Yawundi, alhamdulillah, duk abubuwan da ya faru za a iya samun su akan abin da ya shafi magunguna. Amma ni da awar da nake yi da awa ce khassa, wani hanya za a bi ku gyara, wani hanya za a bi ku yi kaza. An fahimta? In Allah ya taimake mu kuma nan gaba aka samu ku
Na wani ne?
Na? Ma. Kun buɗe wani markaz, to kun ga sai mu dinga zuwa muna koya muku abubuwan da ya kamata. To amma ku matan Najeriya ne, ba ku da haɗin kai, ba za ku iya ba. Wala ba za ku iya ba. Yanzu sai a samu rigima, matan wane suna tenuwa, matan wane suna mulki, wance ba su mulki, wance kaza. Kuma ga ku da rashin ikilasi, in kuna da ƙawa tana gidan gwamnati, duk abu sai a tare a gidanta. Ana zargin mata da wannan. Kuma yanzu da a canza harkar da'awan, in wance za ta aurar da yarta, duk markatsin sai koma gidanta. Da kuma ba haka muke yi ba. Da talaka da mai kuɗi duka na Allah ne, kuma ya kamata a musu mu'amala ɗaya. Malam ya gama wankewa? Ya dawo mana ya kawo su masu je su wanke. To zauna. Ku kalla. Idan aka gama, kuna ji? Ga yanda ya kamata ku musu. Ya canza ko bai canza ba? To shafa. Shafa da kanka. Yawwa. Shafa. A hannu biyu mana. To tsaya, to tsaya, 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 tsaya. Kuna gani?
Kashe kyamarar ka. Za ka kashe.
Ku sa hulanka.
Za ka kashe kyamarar.
To wannan shine yanzu muke fata. Iyayen ango, yadda iyayen mata suke wa mata dilka, kuma yanzu ku dinga yi wa mazaje. To yanzu a kawo roban mana. A kawo roba da ruwan, waɗanda suke nan su ma sai su je su yi. Ina flax?
Da buɗe musu ƙofar
Har an kawo flax ɗin?
A?
To a kawo, ina so in haɗa ruwan ne sai su je su wanke.
Da su fita ko saboda kafet ɗin masallaci.
Saboda kafet ɗin masallaci za su yi. Akwai sauran abun?
Muhammad, buɗe musu ƙofar nan. Eh. Oh, a buɗe take ba?
Yawwa.
Yawa, to su dai daga bakin ƙofa.
Wannan ba kowa za a bata ba. A zai yi nisa mala, kar su ci lokaci. An zuba ruwa?
Ga nan kawai suka buɗe.
A kawo ruwa, ruwan sirki.
Ga wani can ruwan an kawo, wani can a flask.
Zuba mana wancan ruwan.
Ga wani can ma ana kawo.
Yawwa, yayi. Juye malam. Juye ruwan malam. Shukran. A ƙara zuba sosai malam. A ƙara ruwa. Kuna ji? Za ku fita waje. Wannan
In ga zuwa kaɗan.
A sai dai mu ajiye. Yanzu a je a wanke wannan, sai a haɗa musu. Eh, ƙara mu ji.
Bari in sha ma.
Ƙara, ƙara shi. A ƙara shi. Yayi, yayi. Eh, gashi wannan ma a je a wanke, ku sirka. Kuna ji? Ku kalla. Idan kun je wankewan, kuna ji? Cuɗa shi za ku yi, ku wanke sosai. A'a, sai sun gama tukuna sai a ba su tissue a nan su je su goge.
Yanzu za mu karanta tambayoyi.
Za a karanta. Na gashi kuma ku yi haƙuri sai wani lokaci insha Allah. Na'am.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu karanta tambayoyi a taƙaice, tambayoyin suna da yawa. Wannan take cewa, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Allah ya mai da malam gida lafiya. A taimaka a mana bayani akan haɗin sabara wanda in mace ta haihu za ta na sha saboda ruwan mamanta.
To, assalamu alaikum. Duk matan da kuka ga ta aihu tana samun ƙarancin nono, yiwuwa kafin ta aihu ne take da cuta na amradul udwi, ciwon da suke ce masa na sanyi. Shi kuma daga ciki za ta ga ƙarancin ruwan nonon da take samu. Abin da suka ce za ta yi amfani da shi abubuwa ne kamar haka. Suka ce za ta yi amfani da hulba. In ta samo hulba, sai ta samo qustul hindi, sai ta samo me? Sai ta samo kuma citta. In ta samo citta, sai ta sanya tafannuwa a ciki. Su ake so ta dafa ta tace. Za ta iya zuba zuma, za ta iya shan sa haka. Wannan ana amfani da shi sosai da sosai akan abin da ya shafi ƙarancin nono ko matan da ta samu kanta wajen cutar sanyi kafin ta aihu. Wallahu a'lam.
Wannan tambayar ta kuma an faɗi kursul hindi yana wasan jini take yi na al'ada ko? Wanda jini yana mata wasa ko da yaushe. To wasu suna alakanta shi da kamar family planning haka. To za ka yi magana.
Dama daga cikin side effect na family planning shine akwai irregular menstruation. Jinin zai dinga wasa. To shi kuma tana da wannan, dole sai an je an cire wannan abin planning ɗin tukunna kafin a san maganin da za a bata.
Wannan ta ce tana fama da UTI, ta yi maganin asibiti amma ya sake dawowa. Don Allah, ya za ta yi amfani da Qustul Hind wajen magance shi?
Kar ta yi amfani da Qustul Hindi, ta yi amfani da parsley. Ta tafasa ganyen parsley kawai ta sa. In tana shan sa yana maganin UTI sosai kuma yana kashe shi, ana rabuwa da shi har abada da izinin Allah.
Wannan kuma tana buƙatar ƙarin bayani dangane da ƙarancin sha'awa Ba ta sha'awar mijinta, sannan kuma a faɗa mata maganin da za ta yi amfani da shi don wannan matsala.
Ganyen parsley kawai za ta dinga tafasawa da tafannuwa da citta tana sha, insha Allah.
Shi ana samun sa ne a nan?
Ah, ban san Damaturu ba, amma a Maiduguri na san hanyan in za ka je university akwai wani waje, wani roundabout haka, nan ya yi kasuwa Monday Market, nan ya yi masallacin Indimi, nan ya yi Government House, nan kuma ya yi cikin hanyar university. Me suna wajen? Gidan madara. A wannan gidan madaran akwai inda suke sayar da su cabbage, su carrot da sauransu.
Akwai parsley a gurin?
Suna sayar da parsley a wajen. Eh. Nan ma akwai?
Ok, a bayan tasha. Ok. To.
Amma su ma Maidugurin sun ce daga Plateau ake kawo musu. Eh.
Wannan tana da yawan tumbi wai a jikinta, kuma tana fama da iska da yawa hakan nan. Don Allah a taimaka mata da Tusa.
Wani irin iska?
Don mai gidanta wai baya so.
Shi dai tumbi dai ana ganin bayan halitta kuma mutum yana jawo kansa wajen ciye-ciye lokacin kwanciya, musamman cin abu mai nauyi. Shi yasa ake ganin cewa matan Hausa Fulani daga cikin abin da yake cutar su shine in suka samu ciki, lokacin da suka aihu, a tsakanin kwana 7 ɗin nan suna cin abincin da yake zama a wurin da ɗa yake zama, shi yasa cikin bai raguwa. Shi yasa ake ganin shan ruwan zafi da yawan motsa jiki da rage cin abinci kafin a kwanta yana taimakawa mace wajen rage waɗannan abubuwa. Amma dai gaskiya ba abin da ya fi rage mace kaman yawan shan ganyen mangwaro. Yana rage wa mace ƙiba sosai da izinin Allah, amma ba halittanta ba, sai dai kitsen da yake jikinta wanda ya zama guba da cuta yana samun sauƙi da izinin Allah. Wallahu alam. Guda 14 da lita 2. Lita 2 shine pure water guda huɗu in 50 cl ne.
Wannan kuma tana tambaya da Allah mai amfanin furen ayaba.
Furen ayaba, an yi hira da wata masana ice ana ce mata Elizabeth Renta, ta ce shi sinadarin ayaba yana, shi ayaba furensa yana da manyan sinadarai guda huɗu, shi yasa ake ga zai shiga manyan ciwo guda biyar. Na farko suka ce akwai sinadari na antioxidant, kuma antiviral, kuma antimicrobial, kuma antibacterial. Wayannan manyan sinadarai kuma ta ce yana da vitamin K, yana da zinc, yana da iron. Wannan ta ce in aka yi amfani da shi ga mutumin da yake da diabetes zai samu sauƙi, da kidney stone zai samu sauƙi, uric acid zai samu sauƙi. Ta ce hawan jini ma ana samun sauƙi da ciwon zuciya. Wallahu alam.
Furen ayaban kenan.
Furen ayaba. Yadda ake amfani da shi, ana dividing nasa into three, sai ki kasa shi kashi uku, sai ki ɗauki sauran ki sa a fridge, sauran sai ki tafasa shi da ruwa wanda bai wuce lita 2 ba, ki sha shi sau uku a wuni. Masu tsakuwan ƙoda kan kafin su shanya guda ma sukan ga tsakuwan ya fita da izinin Allah, kuma gurbin da tsakuwan ya zauna yana warkar da shi, shi ma da izinin Allah. Wallahu alam.
Da Allah,
Ha? Na? Suka ce in kika ce za ki shanya nan, ba mu da dabarar da ake shanya shi, sai ya ruɓe ya lalace.
A yi haƙuri da turo tambayar da Allah, saboda wanda muke da su ɗin suna da yawa, kuma ana ƙara ga time yana tafiya. A yi haƙuri. Wanda bata rubuto tambaya ba ta yi haƙuri da Allah.
Zauna a can.
Wannan ta ce mai wani fruits ne mai diabetes zai sha, kamar kankana? Haka dai ta tambaya. Waɗanne fruits ne wanda yake da diabetes zai sha?
Akwai daga cikin nau'in abubuwan da aka hana su su sha, musamman kaman ba zai ci ayaba ba, ba zai sha, menene, pineapple, pineapple mai da Hausa?
Abarba.
Abarba ba zai sha shi ba, hatta kankana ma mai shuga ba zai sha ba.
To wanne zai sha mana?
Wato idan Allah ya jarabe ka da irin waɗannan ciwo, abin da ake so da mutum shine ya haƙuri ya bi shawarin likita kuma ya sha magani. Allah zai saukar a bisa dalilin imanin da kai na faɗar Annabi Muhammad. Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da magani.
Lokacin da nake na dawo daga makaranta, akwai wani, na san wani professor, ba zan faɗi sunansa ba, ya ce min a duniya ba inda bai je ba, Allah bai ba shi lafiya ba. Amma da ya sa ran zai warke, ganyen zaitun ya saya na ₦2,000, Allah ya warkar da shi. Har yau bai da diabetes. Akwai wani a Maiduguri, an taɓa gayyata na wa'azi, na samu, shi kuma yana da diabetes, ya yi amfani da bitter leaf da mango leaf, da papaya leaf. Shine me sunansa? A'a, shuwaka shi ma familin bitter leaf ne. Garahuni. Garafuni. Kun san shi? Me sunansa da Kanuri? Ha? Yawwa, daddawu ko? Shi. A ran gaya muku wani abu guda ɗaya. Professor Gandhi ya zo Najeriya 1984, ya sake dawowa 1990. Ya ce 90% insulin ɗin da suke a ƙasar India daga rahuni suke yi. Kuma ya ce sai ka tashi daga Afirka ka tafi India, mu je mu ɗora ka akan supplement da wasu abubuwa na abin da ya shafi diabetes. Ya ce garahunu za mu ɗora ka kai. Haka ya faɗa. Professor Gandhi. Yana da rai kuma shine har yanzu aka yi ittifaki cewa ba a samu professor mai tsawon ransa da ƙarfi da lafiya ba, saboda ya ce shi a rayuwarsa ba abin da ya fi sha kamar a jiƙa masa gero a niƙa, ya sa tsamiya, ya sa shi a cikin kwalba ya dinga sha, shine juice ɗinsa. Da aka gaito shi ABU Zaria, ya ga an jera lemo a gaba, ai sai dinga mamaki yana dariya. Ya ce shi yasa mutanen Afirka ba kwa mutuwa, ba kwa tsawon rai. Akwai wata yarinya ana ce mata Mariya. Ranar muna zaune da ubanta ta bugo min waya. Take cewa, "Malam," na ce, "Na'am." Ta ce, "Ka gaya wa babanmu na je ƙasan da na ga mutum baya mutuwa ya tsufa." Kun san wace ƙasa ta tafi? Thailand. Ta je karatu na medicine. Thailand suna da abinci. Thailand akwai magani. Thailand akwai bin doka. In kin ga an yi hatsari to tsautsayi ne, amma ba ganganci ba. Abincin da suke ci yana da inganci. Sannan hukuma ta sa ido akan abin da ya shafi kiwon lafiya. To ta ya za a yi ka mutu in kwananka bai kare ba? Amma na wani lokaci da asibitin da masu maganin gargajiyan da masu cewa maganin musuluncin duka son zuciya da rashin kula yana sa mu cutar da 'yan uwanmu. In ya zo ga ƙaran kwana mutum ya mutu. Akwai wanda na san an ce sai an masa dialysis, ya ce ba za a masa ba, aka ce sai an yi. Asibitin suka ce ya fita, kina kallonsa yana yi saboda tsaban soyayya. Asibitin suka ce idan ba za a masa dialysis ba ya tafi, ya ce shi kuma ya yadda zai tafi. Sai likitan musulmi ne ba sai kira shi ya ce ba za ka wuce kwana 3 a duniya ba. Sai ya ce in rai yana hannunka in mutu. Ya ce mun bai bar Najeriya ba sai da ya wata 3 saboda bai samu biza ba. Da ya tafi Egypt, abinda suka ce kodarsa ma ba ta buƙatar dialysis, saboda abin da ya ja ma kodar ta weak, magungunan da ta sha ne ba akan ka'ida ba. Yanzu damuwansu shine kansa yake da shi a cikin ɓargo. Wannan ya kamata su yi controlling, amma ya sani cewa jinkirin da ya bai samu medication ba, in ya tashi alhamdulillah, in bai tashi ba kuma haka Allah ya rubuta. Ya ce ya ɗauki kaddara. Jinyar da suka masa na wata 6, yanzu ya dawo bai da matsalar koda, bai da matsalar ɓargon. Yanzu a magan da ake yi, ce min sai ya tuka mota daga Kano ya zo Maiduguri, amma result ɗin da aka bashi shine magungunan da bashi effect ɗinsu kuma ya sa yanzu ba zai aihu ba. To abin da muke buƙata, shi yasa irin waɗannan darussa nasihu ne da shawari. Kowa ya tsaya a matsayinsa. Shi likitan asibiti ya sani a matsayinsa na musulmi, ne musulmi na da haƙƙi. Likitan gargajiya ya sani cewa abin da yasa ake gudun su shine rashin bin ka'ida da zamani da kuma sa mutane akan shirka. Likitan musulunci ya gane cewa kar ya ɗora wa mutum abin da bai dame shi ba. Misali, akwai mutumin da tuntube in yayi kaje wajen wani, kai ne akwai mai ruƙuya, akwai mai maganin da na sani, idan typhoid ya chronic a jikin mutum sai ya ce akwai sihiri a jikin mutum. Kuma maganin sihirin za a yi ta yi. Kuma ya kamata a bambance akwai ain, akwai hasad, akwai mas, akwai sihir, akwai amradul adi, cutar da ba ta alaka da su. Yanzu akwai mutumin da idan ya samu chronic typhoid, surutayyan da zai sai a ce aljani yake da shi. Akwai matan da tana da cutar sanyi, Duk mafarkayin da ka sani sai ta yi, sai a ce aljani ko bari, sai a ce mayu. Allah ya kiyaye.
Wannan take cewa dan Allah tana da tambayoyi, tambaya ne game da
su share fuskan su shafa.
Wata tamuwa ce da yake damunta a rayuwa, ba ta jin daɗin jikinta, ta yi magani ta rasa samun kanta, ya za ta yi? Kuma sai rama take, sannan kullum asuba sai ya kaɗa mata hankali, kuma gefe ɗaya na hannunta na hagu kamar ƙurjina ne take ji da sau. Yau tana da wata 8 akan wannan abin, a taya ta addu'a.
Allah ya bata lafiya. Na biyu kuma kar ta gaji, ta ci gaba da bincike na masana lafiya da ilimi, a ci gaba da bincike akan cututtuka. In Allah ya sa aka dace aka gane, alhamdulillah. In ba a gane ba kuma sai ta ɗauki bayani na Ibn al-Qayyim. Malam Ibn al-Qayyim al-Juzi ya ce ya samu cuta wadda likitoci suka kasa gane maganin, ya ce sai ya ɗauki ruwan Zamzam yana karanta Fatiha kuma yana sha, yana tawassuli da nufin Allah ya warkar da shi. Allah bai gushe ba sai da ya cire masa ciwo. Na biyu, ɗaya daga cikin magabata salaf ya tuna hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ku warkar da marasa lafiyan ku ta hanyar sadaka. Ya ce yana da cuta a sai ya rasa magani, ya tona rijiya a ƙofar gidansa ana sha, yi tawassuli da shi. Ya ce bai gushe ba sai da cutar Allah ya nema a fuskar sa ya rasa. Annabi ya ce fa ma'u zamzama wala. Annabi ya ce shifa'un kulli da'in illa sam. Allah cikin Qur'ani ya ce zuma fihi shifa'un linnas. Wannan malamai suka ce in kika haɗa wannan combination ɗin ya zama concoction, kika samo zuma, kika samo habbatu sauda, kika haɗa da Zamzam, kina tawassuli da Fatiha a ciki, tunda Allah ya ce Alqur'ani shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, kika gama kina roƙon Allah kuma kina sallar.